Haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara inuwa ce ta masu gudanar da harkokin kasuwanci a fannuna daban-daban, wadda ke da rassa a dukkanin yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha. Sakatariyar ƙungiyar ta jiha ta dai gudanar da taro da shugabannin ƙananan hukumi na ƙungiyar don sanar da su inda aka kwana kan alƙawarin da Gwamna Bello Muhammad ya yi na baiwa 'ya'yan ƙungiyar rance mai sauƙin biya a wani ɓangare na farfaɗo da harkokin kasuwanci da suka durƙushe a wannan jiha. Shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwan na jihar Zamfara, Alhaji Balan Bayis, wanda ya jagoranci taron, ya baiwa 'ya'yan ƙungiyar tabbacin cewar da yarda Allah nan gaba kaɗan alƙawarin da gwamnan ya yi masu zai cika.
Duk wani wanda zai ɗauka wani tallafi ya bamu, wallahi babu tallafin da yake da unhwani da sauƙi da rangwame gare mu wanda ya wuce wannan da gwamnati. Dalili na anan, gwamnati ita a collateral ɗin wannan ƙungiya ta ga duk inda za a ɗauka kuɗi a bamu, ko sun kai nawa. Na biyu, interest ɗin kuɗin nan da za a bamu, gwamnati ita za ta ɗauke wannan interest ta biya mu, ba mu za mu biya ba.
Alhaji Balan Bayis, wanda ya jinjina wa Gwamna Bello Muhammad bisa zumar da yake da ita ta farfaɗo da lamuran tattalin arzikin jihar nan, ya ce jagorancin ƙungiyar ya yi kyakkyawan tsari na tabbatar da wannan lamuni da gwamnatin jiha za ta bayar ya isa ga mambobin ƙungiyar a dukkan yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha.
Muna godiya ga Allah, muna godiya ga mai girma gwamna, kuma na mai godiya ga shi Deputy Gwamna Sabo Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau bisa ga kyakkyawar kulawa da suke bamu, kuma zaƙalo shi da aka yi ya wannan kujera, mu 'yan kasuwa gare mu alheri ne, domin Hausa sun ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri.
Taron ya kuma samar da damar tattaunawa kan batutuwa daban-daban da suka shafi ci gaban harkokin kasuwanci a jihar Zamfara, kazalika da hannunta takardun shaida ga shugabannin haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwar na ƙananan hukumomi. Jamilu Ibrahim Gusau.